Jarumanmu a yau.
Shirin Jarumanmu a yau shiri ne da ke bamu damar gayyato fitattun mutane a ɓangarori daban-daban na ci gaban al'umma, inda muke fara jin tarihin rayuwarsu, ƙalubalen da suka fuskanta a rayuwa, nasarori da kuma tasirin da suka yi ga al'ummominsu. Haka kuma suna ƙarfafawa ga masu tasowa domin su koyi juriya, haƙuri don tabbatuwa da ci gaban manufofinsu. Jarumarmu ta wannan mako ba kowa ba ce illa wata fitacciyar jaruma wadda ta yi fice a gurin taimakawa al'ummar yankinta. A wannan makon ni Saratu Sanusi zan jagoranci gabatar da shirin, sai ku dakace mu.
Jarumanmu a yau.
Barka da kasancewa da ke a cikin shirinmu a wannan makon.
Barka ka dai.
Mai kallo zai so ya san wace jaruma muke da ita a wannan makon.
Sunana Dr. Aisha Aminu Sanci, jarumar masarautar Zuru.
Mai kallo zai so ya san takaitaccen tarihin jarumar tamu.
An haife ni a ƙauyen Gamji a cikin gundumar Sanci, wato Sanci District, a shekara ta 1977, wato 1977 kenan. Na fara makaranta tun kusan in ce ina shekara 4 a unofficial, inda na je ina bin yara haka ina zuwa makaranta nan Gamji Model Primary School. Daga baya da yake Sokoto muke zaune da iyayena, na ci gaba da karatu na makarantar allo inda na sauke ina kamar 'yar shekara 8. Na kuma ci gaba da karatuna na primary a Tudun Wada Model Primary School. Da na kai aji 3 na koma Alhaji Alhaji Model Primary School, to a can ne na ƙarasa karatuna na primary. Na je Government Girls Secondary School Talatan Mafara, can ne na yi aji 1 zuwa 3 na matakin farko a secondary, sannan na tafi Government Girls Science College Yelwan Yauri, can ne na ƙarasa makaranta a 1994. Na fara School of Nursing kaman 'yan watanni kafin na zo na samu admission zuwa Usman Dan Fodio University a Sokoto, inda na karanci fannin biochemistry. Na je NYSC a Ogun State. Bayan NYSC na fara aiki a matsayin malamin makaranta a Government Girls Secondary School Mahuta. Ban daɗe sosai ba na yi transfer of service zuwa Science and Technical Education Board, inda aka tura ni Government Science College Zuru. Daga nan na yi transfer of service na koma ma'aikatan lafiya, inda aka tura ni a sashe na aune-aune. To na koma makaranta domin na samu a takarda da za ta bani dama na yi aiki a wannan sashe, wato na Medical Laboratory Science. Kafin na yi wannan, a lokacin da ke karantarwa ma sai da na yi postgraduate diploma in education. Bayan da aka yi deploying ɗina a hukuma mai yaƙi da ciwon tsida, wato Kebbi Saka, a shekara ta 2014, a nan ne na koma makaranta na yi masters ɗina a public health, sannan kuma zuwa shekara ta 2019 shi ma na yi digiri na na uku, wato PhD a health planning and management. To a harkar aiki kuma na yi aiki da Yakubu Gowon Center as a consultant a wurin yaƙi da ciwon zazzaɓin ciwon sauro, sannan kuma na yi aiki sosai akan HIV tun ina jami'a. Mu ne muka assasa AIDS Control Club a shekara ta 2007. Sannan ina ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa National Youth Network on HIV and AIDS a jihar Kebbi. Kafin na zo na yi aiki, na fara aiki da ita karan kanta hukumar Saka, na yi aiki sosai a su Society for Family Health. Na yi aiki da ƙungiyoyi na USAID a projects daban-daban. Na yi on health governance and finance as a consultant. Yanzu ina on secondment as a health financing advisor, wadda ke ba da gudunmawa ta wurin ganin da cewa an samar da lafiya bai ɗaya a matakin farko.
To mai kallo zai so ya san nasarorin da aka samu a rayuwa tun daga tasowa har izuwa yanzu.
Babban nasarar da zan ce na samu a rayuwa gaskiya tana da alaƙa da samun cika buri wanda mahaifina yake da shi na ganin cewa na yi karatu. Domin dama ce wadda shi bai samu ba, kuma kullum yakan gaya mini irin takaicin da ya ji yanda mahaifin shi ya sa shi makaranta aka ce bai isa shiga ba sai wata shekara. Kafin wannan shekara ɗin Sai mahaifin shi ya yi ritaya ya baro gidan soja. To ya girma da wannan abun kuma ya kwaɗaitu sosai da cewa yana so in yi karatu. Kullum "Aisha, ki yi karatu." To babban nasarar da na samu a rayuwa gaskiya shine wannan dama na karatu da na yi a rayuwa, wanda kullum ina gode ma Allah da wannan dama ɗin da na samu. Nasara ta biyu kuma shine kullum ina tuna yanayi wanda na tashi da shi na zama 'yar talaka, kuma ban manta ba. So kullum wannan aƙida da na samu kuma daga gare shi karan kai ne mahaifina, kullum kusan in ce shine malamina. Idan kowa uwa ce, ni kan mahaifina ne malamina, shine abokina, shine ke bani shawarwari na komai. To kuma kullum zai ce, "Aisha, ko kaɗan ne ki taimaka." Allah ya taimake ni na riƙe wannan aƙida, ko da abun da ke gare ni iyaka kenan, bana jin ciwo na ga na taimaki wani idan har zai translating to shi ma ya samu ci gaba a rayuwa. Nasara ta uku kuma shine yanda Allah yake ta ƙara ma mutum buɗi da ci gaba. Ba zan manta ba, cikin kalmomin shi na ƙarshe yake faɗa, an ce ban bar muku komai ba a duniya, amma yanzu sunana ya kai ko ina a rayuwa. To idan na duba ƙauyen da na tashi, ni ce ma kusan ce mace ta farko kuma da ta samo digiri a wannan ɗan ƙauye ɗin, banda irin abubuwan da kai ta fuskanta, ana ganin ba ma dole sai ɗiya mace ta yi karatu ba. To amma yanzu sai in dubi, kila ko a yanar gizo kai googling sunana, zaka ga Aminu ɗin nan dai Sanci. So wannan buri da ya tafi da shi dai, kusan in ce Allah ya cika masa shi. Kuma babban nasara shine aikina na farko da na samu shine yanda Allah ya bani dama, ina riƙe da hannun mahaifina haka nan muka je aikin hajji. Kullum na tuna wannan abun yana min daɗi sosai sosai.
Lallai babbar nasara ce wannan. Wani tasiri waɗannan nasarorin suka yi zuwa ga al'ummarki?
Yana da yawa sosai sosai, domin a ko da yaushe ina amfani da dama in na same ta, ya Allah ta aiki. Kin ga a lokacin da nake hukumar saka, aiki ne wanda ya shahi harkan wayar da kai a kan abin da ya shahi HIV and AIDS. To na yi la'akari da mai martaba Sarkin Zuru ya ƙaddamar da hukuma domin a yi wannan aikin. To na karkata hankalina sosai ga wannan hukuma ɗin, ga wannan NGO ɗin da ya asasa, wato Sami HIV AIDS Trust. So mukan shiga saƙo inda ya kama ma mu yi da yare da dakarci, mu faɗakar da mutanen mu cewa to ga ciwo ya samu, ciwon ga ta yanda ake kamuwar da shi, idan baka son ka kamu ga abun da ya kamata ka yi, idan kuma ka kamu ga abun da ya kamata ka yi. To wannan shine gudunmawa ta farko da na ba da. A cikin wannan aikin sai muka ga akwai abubuwa da dama kuma da ya kamata a ce mu mai da hankali a kan shi. To sai muka faɗaɗa wannan organization ɗin, muka maishe ta gidauniya. Wanda daga nan kuma sai hankali na ya karkata akan abin da ya shafi matsalan idanu, saboda sai na yi la'akari da dattijawanmu sosai suna fama da yanar ido. To shi ma mun ba da gudunmawa sosai, mun yi aiki na idanu kila ya kai kusan kashi biyar ko shidda. Akwai harka ta rashin tsaro sosai a masarautarmu. To an mutu an bar mata, an bar ƙananan yara sosai. Su ma matan nan muka yi ƙoƙari mu ba su abin sana'a, mu koya musu sana'o'i, sannan mu ga mun tallafa musu. Ƙananan yaran nan kuma muka yi ƙoƙari mu ga mun mai da su makaranta. Marayu da ke cikin al'ummar mu su ma a lokaci lokaci mukan ba su taimako na abin da ya shafi harkan gudanar da karatunsu. Matan ƙasar Zuru jajirtattu ne, suna da ƙoƙarin aiki sosai. To zaka ga wata mace tun safe ta fito ta kasa rogo, wata ta zo ta kasa ƙuli-ƙuli, wata ta zo ta kasa kaza. To mahi yawancinsu abin da suke buƙata ɗan tallafin da za su ƙara inganta sana'o'insu. To shi ma mukan yi ƙoƙari mu through wannan foundation ɗin mu ga mun ba su tallafi. Wannan hula da kika gani, a la'akari da irin gudunmawa da nake badawa a nan masarautar Zuru, to shine har mai martaba da majalisarsa suka zauna suka ga ya dace da su karrama ni, su bani wannan sarautar, kusan in ce ma mace ta farko a wannan masarauta da aka bani wannan sarauta ta jarumar Zuru ta farko. Wannan babban nasara ce wadda kusan ina ma a ce mahaifina yana da rai, da kila ranar da aka bani wannan alkyabba ɗin da wannan takobin da wannan hulan na je na bashi, to ko da a ranar dai ni ma na mutu ɗin, da ba wani abun nan, kusan in ce burina ya cika a rayuwa, saboda abu ne wanda baka taɓa zato ba, abu ne wanda sabon abu ne ma, wanda kusan in ce kamar ma kada a yi wannan jarumar Zurun, ko ina yanzu kina ta jin jarumar kaza, jarumar kaza. Wannan gaskiya babban abu ne ya faru a rayuwata, Na samu awards daban-daban daban-daban, amma kusan in ce shi ne babban kyauta wadda aka taɓa mini wadda baka biɗa ba, tunda abu ne wanda wani lokaci a ce ko sai 'yan siyasa ko sai 'yan menene. Wannan baka da ko sisi, kana zaune gida aka baka takardar cewa an ga ka dace ka zama jarumi ko kuma kai ne jarumi na wannan masarauta. Har wasu in suka fara sai su ce jarumar mata, in ce musu a'a, ni fa sarki jarumar Zuru ya bani, sai mu yi ta abin nan da su. So wannan hular a ranar da aka naɗa ni a matsayin jaruma ta farko ta ƙasar Zuru yana ɗaya daga cikin kayayyaki na sarauta wanda aka bani a wannan masarautar.
Ban sani ba ko akwai wani irin ci gaba ko kuma wani abu da kike gani ke yi don taimakon al'umma.
To, ban sani ba ko wannan zan sa shi ɗaya daga cikin abubuwan da na yi, saboda abu ne wanda na yi shi ba don kaina ba, amma na yi shi ne saboda har wa yau mahaifina, a kasancewar yadda ya tashi ba shi da shi, amma ya jajirce ya yi ƙoƙari ya ga da cewa ya ilmantar da mu. Kuma har ya bar duniya, ɗaya daga cikin faɗin da ake masa shine ko gidan da ma za mu zauna na kanmu bai bar muna ba. To Allah ya bani dama na gina masa gida, duk da yake Allah shi mishi rahama shi gafarta masa, ba gida ne wanda zai zauna a ciki ba, tunda na yi gidan ne bayan ya rasu. To kuma gida ne wanda na yi masa shi kaman siga ta makaranta ta Islamiyya. Kuma wannan Islamiyyar da zan yi ta, na tsallaka a can domin ina tuna lokacin da ina ƙarama ɗin, lokacin da ina karatu, idan lokacin da nake neman son in yi noma ɗin nan don in biya kuɗin makaranta, hatta da ainihin garinmu ma idan na nemi a ɗan bani aron wuri domin in yi shuka sai a hana ni. Sai a ce saboda ina ɗiya mace, ai ɗiya mace ba ta da, ɗiya mace ba ta da gado. Abinda ma suke faɗa kenan, ɗiya mace ba ta da gado. To sai in tsallaka wannan garin, ana kiran garin da Kakita, amma yanzu ana kiran shi Gamji, shi ma saboda namu Gamji ɗin duka sai a ce Gamji. To wannan garin na Kakita nan nake tsallaka gada in tafi, sai dukkawan wannan garin. Akwai wani ana kiran shi Bedi Maskara, shi yake bani aron wuri 2,000, 3,000, sai in bashi, sai ya ɗiban mini wuri isasshe wanda zan iya sa gyaɗa. To a lokacin shekara 4 da na yi university ko zuwa 5, kusan in ce gyaɗan nan da nake shukawa a wannan ƙasa ita ce nake samu in saida in tafi in biya kuɗin registration. So da zan gina wannan makarantar, na san da yawan al'umma ba su san menene dalilin da yasa na tsallaka daga gehenmu na Kebbi na tafi Niger State na yi wannan. To ba zan taɓa manta da wannan alheri ba, domin kusan in ce duk abin da na zama a rayuwata ta duniya yana nan, suna da hannu, ƙasar na ɗaya daga cikin abin da na amfana da shi har na iya biyan kuɗin makaranta, har yanzu nake cin gajiyar karatu. So wannan shine maida ma al'umma da suka taimake ka a lokacin da kake neman taimako. To duk da yake dai ban gina makarantar da sunana ba, hasali ma bayan na gina wannan makarantar na hannunta ta kyauta ga wata makaranta wadda ita ce za ta ci gaba da kula, ita ce ke da ita. Ni nawa tsakanina da su yanzu sai dai abin da Allah ya hore na taimakawa, amma na yi ta saboda mahaifina da kwaɗayin Allah ya amfani da duk abin da za a yi wurin nan domin ya yi ma ubana rahama, Allah ya bashi gidan aljanna.
Mai kallo, ka ji irin nasarorin da dakta ta samu kuma tasirin da suka yi ga al'ummar yankin tana ƙasar Zuru. Sai a dakace mu.
Jarumanmu a yau.
Mai kallo, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa tare da baƙuwarmu jarumar ƙasar Zuru, Dr. Aisha Aminu Sanci, inda mun ji irin nasarorin da ta samu a rayuwa kuma da Tasirin da suka yi zuwa ga al'ummar yankin ta na ƙasar Zuru. Mai kallo, sai ka kasance tare da mu. To dakta, barkanmu da dawowa.
To, barka ka dai.
Za mu so mu ji ƙalubalen da kika fuskanta a rayuwa da kuma ya aka yi aka shawo kan waɗannan ƙalubalen.
Ƙalubale na farko dai shine bai fi tun ina tasowa, ka tashi ɗan talaka kuma kana ɗiya mace. Kuma a al'umma waɗanda ke ganin bai ma kamata mace ta yi karatu ba, domin da shi haka kullum ake gaya wa babana, ina aka ce mace sai ta yi karatu? To wannan ya sa shi ba ya da, sannan ko 'yan uwan shi ma da ke da ɗin da ya kamata a ce suna iya taimakawa, suna ganin kamar yana ɗaya ɓata lokacin shi ne, bai kamata a ce mace ta ya mai da energy shi ga ɗiya mace ba, alhali yana da 'ya'ya maza. To wannan shine ƙalubale na farko. Kuma yanda na yi na taimaki kaina a wannan, na tashi da son sai na cika wannan buri na mahaifina. Don haka tun ina ƙarama sana'a ba kusan in ce wacce ban yi ba. Duk abin da na san in na sayi na juya zan samu riba, wallahi ina yi. So a lokacin duk shekara lokacin damana nakan je ƙauye na nemi ɗan hili a 'yan mini, sai in shuka gyaɗa. Shuka ɗin huɗa, zan kira Hilani su zo su mun huɗa. Idan na cire gyaɗa ta sai in bar musu harawa. Kamar shine yadda nake biyan su kuɗin aikin su. Sannan in na samu gyaɗa ta irin watan 12 haka, sai in zo in sayar da ita, domin na san watan ɗaya zan je in biya kuɗin makaranta.
Makaranta.
Idan ina university a lokacin, duk wanda ya sani a ɗakin da nake ya san ƙwai nake saidawa. Zan je in siyo ƙwai crate 300, ba don in ci ba, sai don ɗiyan masu hali da ke tare da ni a hostel su za su saya. In suka saya zan sai da crate a 450. 150 ɗin nan riba ta ce. To zan sai biya ma kaina kuɗin mota in zan je weekend, kuma zan ɗan sayi wani a wani lokaci ma har in sayi ɗan wani abu haka da zan koma da shi gida domin mahaifiyata da mahaifina a samu dai a haɗa a dafa ma ƙannena. Sannan kuma in kika dubi karatuna, ba wai straight forward kamar a ce na tashi na ce likitanci zan karanta, na zama likita, na karanta masters ɗina a the same fanni, na tafi na yi PhD. A'a, in ka kamo nan ne, yanayin aiki ya sa ka sake komawa nan.
Kamo nan.
To wannan shi ma ya zama mini ƙalubale wanda kin ga kamar an ɓata lokaci sosai sosai. Ana na fara karantarwa tun farko, da na san kamar malamin makaranta nake son zama, da na fuskanci malamin makaranta. Da za ki tambaye ni, da na sani bisa ga yanzu abin da rayuwata ta fi so, kila da tun farko na fuskanci harkar noma. Don ba abin da nake so wanda ya fi aikin gona. Kuma kowane iri kiwo na tsuntsaye ne, kiwo na kifi ne, ainihin noma na aduƙa. Don in kika zo kika same ni a Zuru, ina aikin noma ɗin, za ki ce kaman ba ni ba ce. Nikan ma manta na san
Da ni da masu kallo za mu je mu ga yadda za a yi noman nan kuwa.
Nikan ma manta da na san yadda ake riƙa biro idan ina cikin gona. To wannan duka shine irin ƙalubale. Ƙalubale na kuma fuskanta na wurin aiki, mace ce. Ya za a ce mace? Kin ga wani lokaci inda aiki ya haɗa ka, aiki na ya sa advocacy ne, kamar yanzu inda nake aiki ya fuskanci dole manyan mutane za ka yi magana da shi. To kin ga ko a masarauta a ce ka tashi haka za ka yi magana a gane ka mace, maza ba su cika saurin accepting cewa mace ce za ta jagorance su ga abu ba. Tunda sukan ba abun kamar jagoranci wanda yake ba jagoranci ba ne, wani abu za ka zo da shi ne na ka ilmantar da su, kuma shi ilimi gaskiya ne kuma ga kowa ana karɓan shi.
Sosai.
To amma it's still a challenge saboda wasu na dubin don me sai mace. Wannan shine duka matsaloli da na fuskanta, kusan in ce daga wannan mataki zuwa wannan mataki, sai mataki kila na a ce gidan aure ka samu fahimta da mijinka, kana aikinka, shi bai ɗauke shi kaman wani abu ba.
Wani abu ba, eh.
Amma za ki ga har da danginka ma, wasu wani lokaci suna ƙorafi kaza da kaza, wannan aikin mene waye da sauransu. Alhali da kai da immediate family ka kuna da wannan understanding cewa service delivery ne, kana taimaka ma al'umma, kuma mutane da yawa suna benefiting, suna samun ƙaruwa bisa ga irin abubuwan da so da yawa na ga daman shiga mota daga nan in tafi Zaria, Funtuwa, Gusau da sauransu, in je in nemo iraruwa na dawa, iraruwa na masara, sai in kawo in ba manomanmu saboda ina son mu noma mu samu irin shi a nan masarautar mu.
Da kai da wato, kun samu fahimtar juna, haka ne.
Saboda ina da wannan belief ɗin cewa ba abun da ba za mu iya nomawa ba a masarautar Zuru. To amma idan ka gama yi a lokacin ne wasu za su ga kaman don me sai mace.
Eh.
Ko kuwa a komi dai sai wanci. Amma matsala ce sosai wadda nake fuskanta, amma ban cika barin ya dame ni ba saboda nikan zama focus. Idan na fuskanci abu ina son yin shi, bana damuwa ko ana surutu a kan shi. Wannan abun da nake son sai na yi, to insha Allahu kuma zan bi shi in tabbatar da cewa na yi shi yadda na tsara cewa ina son in yi shi. Inda nake aiki yanzu, kusan in ce ni kaɗai ce aka ware ma ofis biyu saboda muhimmanci da na ba iyalina akan cewa ba zan so ina aiki kila ina nan Birnin Kebbi, mai gidana yana Zuru, sannan in yi sati ɗaya, sati biyu, sati uku kila ba mu tare. To saboda haka nan sai ya kai ga aka ce to ni a buɗa mini an additional extra office a Zuru, saboda duk lokacin da yake can ina iya zuwa in zauna can. In kuma ina son in raba kamar cikin wata, sati 2 ina nan Birnin Kebbi, sati 2 ina can. Wato ko duk inda kake aiki ya danganta daga yadda ka ɗauki iyalinka, haka su ma za su ɗauka. Su ma Turawa ai sun san muhimmancin iyali. Sannan cooperation, ko in ce gudun fahimta tsakaninka da iyalinka yana taimakawa sosai. Idan tafiya ta kama wadda za ta daɗe, za ka ɗauko family member, kila ƙaninka ko wani wane wanda zai taimaka. Kuma dai yaranka da ka haifa, za ka yi ƙoƙarin ka ga da cewa duk wasu hidimomi na gida ka koya musu, ta yadda ko da ka ɗan ɗaga kwana ɗaya, kwana biyu, gidan ba zai wahala sosai sosai ba. Sannan abokanan aiki su ma akwai sadda kila in ka ga gidan na buƙatar ka sosai, so dole sai ka samu haɗin kan abokanan aikin ka su ɗan riƙa maka wani aiki saboda ka zauna gida, daga gidan sai ka yi aiki kuma ba tare da naka aikin na cikin gidan ya samu tangarɗa ba.
Dakta, mun ji ƙalubalen da aka fuskanta a rayuwa kuma da yadda aka yi ƙoƙarin ana shawo kan waɗannan ƙalubalen. Akwai wasu mata masu tasowa yanzu waɗanda suna da ƙuduri wala Allah na yin karatu, na wato taimako da dai sauran fannoni daban-daban. Kiran da zaki zuwa ga waɗannan matan domin su koyi juriya da haƙuri kuma su tashi tsaye domin dogaro da kansu.
Kullum idan na duba abin da nake ce musu, wasu za su zo karatu suke son yi amma babu wanda ka taimakon ka. So kin gani ba ka ce min haka nan saboda na san ba wanda ya taimako ni amma na yi. So idan har ni na iya yi, ba wanda ba zai iya yi ba. So kullum abin da nake kan ce musu shine don ina ɗan talaka ba shine zai sa in ce ba zan iya yi ba. Don haka hanyoyi na koyon sana'a ba kamar ɗazu na gaya muku, ba sana'a da bai ba, har tireda ƙofar gidanmu in ka zo, ni ce mace ɗaya da zaka zo cikin unguwarmu ta Sokoto ka iske da yar tireda ta. In na dawo university, kuma ina university fara, ina weekend university ina da ɗan wannan tireda ɗin nan wanda nake zuwa tsohuwar kasuwa. So idan har na iya yi, na jajirce, na nemi 'yan sana'o'i wanda za su riƙa taimaka mini ba tare da na yi la'akari da tunda mahaifina bai da mahaifiyata ba ta ba zan iya karatu ba. To ni ina ganin kaman kowa ma zai iya yi. So kirana ga ƙananan yara masu tasowa shine a daina jira cewa dole dole sai wani ya tallafa maka kafin ka iya karatu. A ɗauki rayuwa mai sauƙi, domin ni har yanzu ina ganin ban canza kaman yanayin rayuwata ba. Abubuwan da nake ci tun ina ƙarama nake so har yanzu su ne. Bai sa don yanzu na fara aiki ina iya sayan zanin 150,000 in ce kullum shi zan yi ta saye ba. Don haka ko neman kwaikwayo da abin da wasu ke yi ka ce kai ma sai ka yi yana ba mu wahala. So duka mu aje wannan, mu ga da cewa mun fuskanci rayuwa, muna da buri na abin da muke so mu zama a rayuwa, kuma mu fuskance shi, mu haɗa da addu'a, mu ga da cewa mun fashi yin abun na yadda ya kamata. Kuma insha Allahu na san Allah zai taimaka mana domin ya ga da cewa mun cimma wannan buri ɗin. Ni ban taɓa yadda da cewa wani zai min ba, wataƙila saboda na tashi duk da a birni mu aka haife mu, amma na koyi juggling tsakanin rayuwar birni da rayuwar ƙauye domin in ga da cewa ban tsaya sai wani ya taimake ni ba. So ɗaya na je neman taimako wani gida, aka gama karanta takarda aka bani, kuma na ga aka ba yara kuɗi su je supermarket, amma ko kuɗin da zan hau mashin in koma gidanmu ba a bani ba. To wannan yasa na ce ba zan sake zuwa roƙon taimako wurin wani ɗan uwa ba. So don haka a koyi wannan, in girman kan ne a ce girman kan ba zan je roƙo ba. Let it be a slogan da nake so na bari ga wannan program, ya zama ina da wannan ji da kai cewa self esteem ko ba zan je bara ba, amma kuma in kuli zan saida in samu riba da zan riƙa zuwa makaranta, zan saida kuli in samu riba in riƙa zuwa makaranta. To wannan shine shawara da kuma jan hankali Da nake son nema yara 'yan uwana masu tasowa.
To dakta, kuma in ce jarumar ƙasar Zuru, muna godiya sosai da kasancewa tare da ke a cikin wannan shirin namu a yau.
To, ni ma na gode.
Mai kallo, tattaunawar muke nan tare da Dr. Aisha Aminu Sanci yau kan kunji jarumar kacokan muka ɗauko a cikin shirin namu na wannan mako, jarumar ƙasar Zuru. Mai kallo, sai a kasance tare da mu a wani mako. Saratu Sanusi ke cewa mu zama lafiya.
Tsani Online TV.